Kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya ta ba da umarnin gaggauta dakatar da aiwatar da hukuncin wata babbar kotun Abuja ta soke wasu jam'iyyun adawar ƙasar guda biyar, cikinsu har da ADC, saboda zargin saɓa ƙa'idar dokokin zaɓe. Alƙalan kotun guda uku sun baiwa hukumar zaɓe ta INEC umarnin dakatar da shirin soke jam'iyyun, tare da zargin alƙalin babbar kotun Peter Lifu da ƙin mutunta umarnin kotun ɗaukaka ƙarar da kuma yin gaban kansa dangane da hukuncin. Alƙalan sun ce sun ba da wannan umarni ne har zuwa lokacin da za su saurari ƙarar da ke gabansu dangane da ita shari'ar da ake yi a gaban alƙali Lifu domin yanke hukuncin. Tuni hukuncin Lifun ya haifar da fargaba da kuma cece-kuce dangane da makomar jam'iyyun adawa guda biyar da suka haɗa da ADC da Accord da AA da ZLP da kuma APP, waɗanda ke shirin zaɓen shekara mai zuwa. A martaninsa da ya wallafa a shafinsa na Facebook, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC ya bayyana farin cikinsa dangane da umarnin kotun ɗaukaka ƙarar.
Babbar Kotun Tarayya da ke Katsina ta yanke wa wata mata mai suna Hauwa Muktar hukuncin kisa ta hanyar rataya a ranar Talata, bayan samunta da laifukan da suka shafi ta'addanci. An same ta da laifin haɗa baki wajen aikata ta'addanci da kuma taimakawa ayyukan ta'addanci. Jami'an hukumar tsaro ta DSS sun kama ta ne a ranar 16 ga Satumba ta shekarar 2023 a tashar mota ta Jibiya da ke jihar Katsina, yayin da ake zargin tana ƙoƙarin kai alburusai ga wani jagoran 'yan bindiga. Yayin yanke hukuncin, Mai Shari'a AB Bawale ya bayyana cewa masu gabatar da ƙarar sun tabbatar da tuhume-tuhumen da ake yi mata ba tare da wata shakka ba, ta hanyar hujjoji, kayayyakin shaida da kuma bayanan shaidun da aka gabatar a gaban kotu. Bayan samunta da laifi a kan dukkan tuhume-tuhumen biyu, kotu ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa tanade-tanaden dokar Penal Code ta jihar Katsina ta shekarar 2021. Wannan hukunci na zuwa ne makonni 2 bayan wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke wasu mutum huɗu hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda rawar da suka taka a harin ta'addanci da aka kai a cocin Katolika da ke Owo, jihar Ondo a shekarar 2022, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 40. Rahoto.
Takaddama ta kunno kai tsakanin ƙasar Chadi da takwararta Jamhuriyar Kamaru kan batun gina hanyar layin dogo da zai haɗe ƙasashen biyu. Takun saƙar ya soma ne a makon jiya bayan da fadar shugaban Kamaru ta yi gaban kanta wajen fitar da taswirar hanyoyin da layin dogon ya kamata ya bi kafin ya yada zango a ƙasar Chadi. A cewar gwamnatin Kamaru, hanyar jirgin ƙasan da za ta taso daga garin Ngaoundéré da ke arewacin ƙasar ta ratsa garuruwan Garoua da Maroua da kuma Kousséri kafin ta yada zango a ƙasar Chadin, abin da N'Djamena ta ce sam ba za ta saɓu ba. A cikin wata sanarwa da ya fitar ranar 11 ga watan Yulin shekarar 2026, ministan sufurin Chadi ya ce ya zuwa yanzu ƙasarsa ba ta sanya hannu kan buƙatar da Kamaru ta gabatar mata ba, inda ta bayar da shawarar sake duba lamarin. Tun a cikin watan Mayun shekarar 2025, ƙwararrun injiniyoyi daga ƙasashen Canada da Afirka ta Kudu suka gabatarwa shugaban Kamaru Paul Biya rahoton binciken da suka yi kan gina hanyar layin dogon domin ya yanke shawara. Rahotanni daga majiyoyi ƙwarara sun ce sama da CFA tiriliyan 4 da ake sa ran kashewa domin gina hanyar layin dogon mai tsawon kilomita 997 wanda zai haɗe ƙasashen biyu.
Cibiyar Daƙile Cututtuka ta Afirka (CDC Africa) ta yi gargaɗin cewa ɓarkewar cutar Ebola da ake fama da ita a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na iya zama mafi muni a tarihi idan ba a ɗauki matakan gaggawa domin daƙile ta ba. Babban Daraktan CDC Africa, Jean Kaseya, ya bayyana hakan yayin wani taro da masu ruwa da tsaki da suka gudanar a Burundi domin tattauna hanyoyin yaƙi da cutar Ebola nau'in Bundibugyo, wanda har yanzu ba a samar da ingantaccen rigakafinta ba. Alƙaluman hukumomin Congo sun nuna cewa sama da mutum 800 sun kamu da cutar, yayin da 196 suka rasu sakamakonta. A wani ɓangare kuma, Uganda ta buƙaci ƙasashen da suka ƙaƙabawa 'yan ƙasarta takunkumin tafiye-tafiye saboda Ebola da su janye matakin, tana mai cewa ta samu nasarar shawo kan yaɗuwar cutar tare da hana bazuwarta zuwa wasu ƙasashe. Yayin da yaƙin basasar Sudan ke ci gaba da tsananta, rahotanni sun nuna cewa ɓangarorin gwamnatin Sudan da mayaƙan RSF na samun tallafi daga ƙasashen waje da kuma sojojin haya, lamarin da ke ƙara dagula rikicin. A baya-bayan nan wasu manyan kwamandojin RSF sun sauya sheƙa zuwa rundunar sojin gwamnati, ciki har da Al-Nur Al-Qubba da Ali Rizqillah, abin da ake gani a matsayin babban sauyi a yaƙin da ya fara tun shekarar 2023. Ƙungiyar Human Rights Watch ta yi gargaɗi cewa sauyin sheƙan bai kamata ya zama kariya daga tuhumar masu hannu da laifukan yaƙi ba, tana mai jaddada buƙatar tabbatar da adalci ga waɗanda rikicin ya shafa. Rahotanni sun kuma nuna cewa RSF na samun tallafi daga wasu ƙasashe da sojojin haya daga ƙetare, yayin da gwamnatin Sudan ke samun goyon baya daga wasu ƙasashen yankin. Masana na ganin wannan tallafi daga waje na daga cikin abubuwan da ke ƙara tsawaita rikicin tare da ƙara jefa fararen hula cikin mawuyacin hali.